Masu kallon mu, ku biyo mu a cikin shirin Akushi da Rufi na wannan lokaci don ganin abin da za mu kawo muku tare da wata ƙwararriya ita ma a harkar girke-girke. Duk da dai wannan karan ban ga kin haɗo da nama ba, ita nata abincin dai ba ku ga cewa irin ko fara'a ma ba na yi yanda ya kamata.
Ba nama.
So yau me da me za mu dafa wa masu kallon mu?
Za a yi plantain kebab ne da kuma coconut drink.
To shi wannan plantain kebab ɗin me da me ake buƙata idan za a yi?
Okay, ana buƙatan plantain gashi.
Wato agada kenan, kin san wasu a Hausance in kika buɗe musu kika ce agada sun fi ganewa.
Ehen to. Ana buƙatan agada, ga wake, ga hanta, ga attaruhu, albasa, wannan tafarnuwa, ga kuma egg, Maggi da sauran abubuwa.
Tafarnuwa, garlic kenan. To shi kuma ta ɓangaren wannan coconut juice kika ce ko coconut drink?
Coconut drink.
Ok, shi kuma me da me ake buƙata?
Ana buƙatan coconut gashi kwakwa kenan.
Kwakwa kenan.
Eh, sannan kuma ga madara, ga kuma sugar, ga flavor.
To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda plantain kebab da kuma coconut drink ne ko juice za su kasance. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabi Gwadabe kuma ni zan gabatar muku da shirin a halin yanzu. Kuma tare da ni akwai wata baƙuwa ita ma ita tattaki ta zo don mu gabatar da shirin tare, wato Malama Amina Auwal. Malama Amina, sai a masu kallon mu sallama.
Assalamu alaikum.
To masu kallon mu, kamar dai yadda muka faɗa, ko in ce ita ta faɗa, plantain kebab kika ce ko? Da kuma wai coconut juice.
Coconut drink for juice.
Yawwa, to masu kallon mu dai ku biyo mu don ganin yadda waɗannan girki. Amma yadda aka ce kebab ɗin nan, ni kebab ba abin harkar nama nama ba ne ba.
To shi ma wannan ai harkar naman ne ko?
Wannan fa yayi ɗan kaɗan. Gaskiya ni masu kallo ko wannan aka ma ina sa hannu ne haka ai cinyewa zai yi.
A cici.
Amma dai Amina, ni a cici?
A ci gaba.
Lallai yau ko ba wanda za a rage wa abincin nan. To ai Malama Amina, ina ganin kan mu cika masu kallon mu da surutu, ya kamata wanne ya kamata mu fara yi ne?
Za mu fara blending kwakwan mu.
Wato juice ɗin ya kamata mu fara haɗawa kenan.
Eh, saboda ya samu yayi sanyi kafin a kammala girkin ba.
A ce an gama shi plantain kebab.
Eh,
In na kasa sakawa ke zan bawa ki saka. Kin ga in banki da wahalan yin girki sannan kuma ni in zo in cinye abincin.
ba wanda zai baki ai. Bismillah. Kar mu cika shi ya ƙi samu yayi wannan, mu barshi haka.
To yanzu rufewa za mu yi kenan muyi blending.
Nope, za mu zuba ruwa.
To bari in ɗebo miki.
Yawwa to. Saboda in muka yi shi haka ba zai samu ya niƙu sosai yadda muke so ba.
In ƙara ruwan ko in bar shi haka?
Kaɗan kaɗan to ya isa.
To bari in kunna socket ɗin.
Kunna mana.
Ko mu ɗan kashe mu ɗan jijjiga ta ba?
Kwakwan.
To yanzu bari in ɗauko abin da za mu juye a ciki ko?
Okay. Hanzari.
Zan miƙo miki har da rariya kenan?
Bari ɗauko shi shi ma amma za mu fara, kin san ba shi kenan ba. A
Ko da ragowa ne?
haka. Haka za mu tace.
To ina tunanin sai na sake ɗauko wani bowl ɗin kenan da za mu tace da shi.
Saboda a samu daman tacewa.
Ɗauraye shi.
Aikin ki ne ma dai wannan, bari in taya ki.
A'a, ba fa aiki na ba ne ba masu kallo wannan. Ni dai aiki na shine a dafa, a haɗa wannan lemo in ɗanɗana sai na gaya muku in yayi daɗi.
Wannan dai kowa ya san aikin ki ne. A zo a ɗauraye mana dai blender nan to.
In kuma bai daɗi ba to.
Bari mu sa ƙaramin saboda kan abun ƙarami ne. Ya kamata mu samu ludayi.
Ko kuma mu juye wannan ɗin a cikin nan. Kin ga yadda zai tunda.
Tunda ya fi sakewa shi wannan ba. Ɗauraye shi to. Ta ɗauraye shi yanda ba za a samu tuƙa a ciki ba. To ba mu abin da za mu dinga zubawa a ciki. To
To ko in riƙe miki ke sai ki rinƙa zubowa.
yawwa, da kin kyauta.
Kina so ki ce wa masu kallo ban da kirki kenan ko? Wai kun ji ta hadda wani ɗakin kyauta, za ta ga kyautawa in bai daɗi ba ba zan mata kara ba sai na gaya muku.
Ai dai. Ai dai sun san ki ai.
In kuma yayi daɗi ma shiru za ku ji na yi.
Sun san hali ai ba sai na nanata ba.
Ba maganan sun san hali.
Ci dai da dai shi ne dai. Aka ce to da an san ana hanyar gaba gaba.
Lallai. Kun ji masu kallo wai har shagube take yi min da a ce dai da kaza ta zo shine, amma dai tunda ba kaza ai ni yau sai a hankali.
Duk danginsu ne wannan.
Ta amma yanzu ke sai kin ɗan tona asiri, so nake wai kin gane idan mun ɗan gama shirin nan sai na ɗan gugurza, ba cinya ba, kin san kwakumeti.
Sai in sai eh na gane cinyewa za a.
So sai in ɗan saka sukari da abin nan in ɗan sossoya.
A kwaɗaitu ba.
Ki daina ɗaga murya kar su ji fa.
Na san dan haka kika yi gwanda sun sani.
Ba fa sa ji, ki shiru. Tam shikenan, na ma daina ni kirkin da ke.
Na san da biyu ai kika yi wannan abu.
In zubo miki wannan kenan a ciki?
Zuba mun. Ɗaure shi zan a leda a sa a dustbin ai. Shi tuƙan ba.
Lallai masu kallo yau dai ya kamata ku tausaya min, na samo me ake cewa yau na haɗu da gamona.
Kin ɗebo ruwan dafa kanki eh.
Shi ne ai.
Samo mana ruwa ka in riƙe miki. Kaɗan ba da yawa ba.
Bismillah, wannan zai isa ko a ƙara?
To ɗan daɗa kaɗan saboda na san hali ke za ki cinye rabi.
Wow!
To kin ga haka ma ya isa.
Daga gani ma ba wani daɗi zai yi ba. Ni masu kallo tafiya ta ma zan yi, ba zan ma ƙarasa shirin ba, amma dai saboda kar ta yi kuka bari in ɗan tausaya mata kaɗan sai mu ƙarasa tare da ita.
Ai ba za ki iya tafiya ba in dai ba ganin kika yi an yi gama komai ba kin ga ƙwal uwar daka.
Bashi 1-0. To yanzu wannan ɗauke shi za a yi ko kuma?
Za mu haɗa shi ne kin san wannan muke buƙata kiɗan.
Kin san ni ina ta Allah Allah ne wai in samu mu haɗa shi mu sa shi a cikin fridge ɗin.
Ɗauki. Fridge ba?
Aƙalla dai tunda kin ce akwai ɗan harkar nama naman kaɗan.
Ɗaurayo mana ludayin.
To.
Ga madaranmu ga shuga.
So yanzu wanne za a fara sawa a ciki?
First za mu fara sa shuga. Kin san ke sha zuma mace ko?
A'a, ni fa a harkar sukari ma
Ba kya da kauri a nan?
gaskiya. Da dai harkar gishiri ne yauwa mai ɗan daɗi daɗin nan ai yafi.
Gishiri ko?
Amma sukari kawai in je ya kashen haƙori.
Yana da taɓ.
Bismillah.
Bismillah.
Yanzu babar in goge miki. Kun ga masu kallo irin kirkin nawa ba, amma da tana cewa ba ni da kirki.
Kin tafi kin banni da aiki ba dole ba.
In dai samu dai kawai dai ina ɗan taya ki. Na farko farkon ba duk ni kaɗai kika bawa shi ina yi ba.
Wannan dai abun ba a ba ma yaro mai ƙiwa.
To amma ita wannan madarar da kika zuba wace irin madara ce? Fresh milk ce ko kuma irin evaporated milk?
No, mun sa madara ne evaporated one.
To amma yanzu kamar masu kallon mu musamman mata na gida in za su gwada za su iya kamar kaɗa madarar gari su mai da ita su sa ta ruwa su zuba, ko kuma dole dai ta ruwan ake buƙata?
Eh to, kin san an fi buƙatan ta ruwan saboda ita evaporated ce. Kin ga dama an gama gyara ta an ɗan dafa ai ka zuba.
An sarrafa ta sai dai kawai mutum ya zuba ta a ciki.
Wannan dame-damen zai sa a yi gudaji-gudaji ko ka ji ma sometimes ya yi ƙarni abun. Ta wannan dai.
Ta wannan kuma me kika zuba? Dan ni dai na sani amma masu kallon mu ba su san ko menene ba.
To Mun sa flavor. Ke ma sai da kika ji na faɗa.
Flavor ɗin wani iri kenan? Kin san kika ce flavor akwai strawberry, akwai pineapple, akwai vanilla.
To wannan dai strawberry ne. Gashi nan ƙanshinsa ma kina ji kin san menene.
Wow.
Ba sha zaki ba.
To kawo dai in ɗan taya. Ai yau da abin kin gaya miki da abin da za a ce na yi don a bani na sha, to masu kallon mu zan abin nan.
A ɗauka. A ɗauka a tafi.
Masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin namu na Akushi da Rufi zai ci gaba. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu na Akushi da Rufi zai ci gaba, inda muke gabatar muku da plantain kebab da kuma coconut juice. Kun ga dai yadda muka faro har muka yi wannan juice ɗin, mun sa shi a fridge don ya ɗan yi sanyi, wato irin sanyaya rai ɗin nan. Yanzu kuma za mu fara haɗa ita plantain kebab. Amina, yanzu da me za mu fara?
Yanzu dai ke aikin da zaki zo ki fara yanka agada. Ni kuma zan fara ɗan silala abin sama-sama hantan mu.
To ina yanka ta, soya ta za a yi ko kuma dafa?
Za a soya ta ne.
Ok.
Ai in aka dafa kuma ai sai ya caɓe.
To yanzu me kike buƙata?
Yanzu ba mu kasko ki kunna mana gas. Bari in abin.
Wannan ai ya miki ko?
Ya isa. Dama already dai an wanke. But dai bari dai a ƙara wanke shi saboda an bar shi a buɗe.
To yanzu wannan sai na kunna miki wutan ko in barki da wutar ki?
Ki kunna ki ɗora yanzu.
To gashi dai na bar miki wutar ƙasa, in kina so za ki iya ƙarawa. Ni yanzu zan fara ne da yanka plantain ɗin.
Shi dama. Yawwa, sai mu saka albasan mu saboda za mu sulala shi. Inda ɗan ƙarni-ƙarni ya fita. Idan ana buƙatan tafarnuwa gashi an saka ƴan kaɗan ga mai buƙatan shi.
Wato ga wanda yake so kenan, wanda baya so ba sai ya saka ta ba.
Wani baya so ai.
To amma ni wannan plantain kebab ɗin dole sai dai mutum ya yi amfani da hanta ko ƙoda ko kuma kamar kin san wani bai fiye son waɗannan ba, sai ya ce ya fi son ya saka kaza ko nama ko wani abu.
To ita amfaninsa musamman kin san manya wasu za a ce ma an hana shi cin jan nama da sauransu.
Mm. Mm.
To kin ga wannan kuma yawancin mutane zai wuya ki ji an ce an hana mutum cin hanta ko ƙoda da sauransu.
An hana mutum tabbas. Kuma at least kin ga dai
Ba kaman ɗanyen nama jan nama ba kenan wanda shi in girma ya kama mutum bai fiye cin shi ba shi. Ya kamata a ɗan rufe abun nan saboda ya samu
ta bari in nemo miki murfi.
mutanen
Bismillah, ga wannan ina tunanin ai zai yi, in kuma bai ba in samu.
ya yi kaɗan.
Kuwa sai dai na baki murfin da yake ya rufe shi ruf gaba ɗaya.
A bashi wanda ya fi saboda na saman ma ya samu shi ma ya turara.
Ya dahu. Mm. Kuma masu kallo, kun san me Amina ta ce mun? Cewa ta idan mutum bai samu plantain ba, kun san dai ayaba ai ko? To mutum wai zai iya sayan ayaba. Wai ya yayyanka, ya soya.
Da yaushe aka yi haka?
To ina so in kuma a gidajenku in kuka gwada ku turo mana.
In yayi ba?
Amma a'a, ai ke kika ce zai yi.
A in yayi ba su turo mana.
A'a, ni ba ruwana, ke kika ce zai yi.
Ai kin san shi an raba wa mata girki fa. Yanzu sai ku ga wata macen ta fara zuba mai in za ta soya miya. Ta zuba mai sannan ta zuba kayan miyanta. Wata kuma sai ta fara dafa kayan miyanta sannan sai ta zuba.
A'a. Kin ga Amina, mu bar wasan nan wallahi, kar wata yanzu ta zo ta shigo cikin shirin da ta ce a ce ta ce ta ji mun ce a saka ayaba ta yi bai mata ba.
To kin ga tunani.
Ba ruwana, masu kallo, da wasa nake yi.
To kun ga dai ayaba shi yana da laushi sosai, gaskiya zai wahala, amma kin san akwai mata masu fa basira sosai. Da sun yi in yayin za ki ga an fara tura miki ko a fara turo min.
To masu basira, ina tunanin ku gwada mana. Ina tunanin kin ga kafin na gama so yayyankawa bari in ɗora ruwa. Har ina ruwa kin ga ina Allah Allah na saka mai ba wanda za a soya ita plantain ɗin.
Ki fara sa mana mai a kasko saboda ai a gama ba.
Kin ga advantage ɗin amfanin shi rufewan da muka yi. Bari mu ɗan yi adin. Amma fa ki kawo mana ɗan cokali haka, bai kamata a ce kana girki kana sa hannu anyhow ba.
To ga wani can ki ɗauka, in kuma bai miki ba sai a nemo wani.
Kin san ƙyanƙyami.
To kin san ai wani girkin dole sai an sa hannu, amma dai in ma za a saka dai a tabbatar an wanke hannu ya zama cewa hannu a tsafta yake.
Eh, ba kowanne ba. Mu dai yanzu mun tabbatar hannayenmu dai a wanke suke. Waɗannan za su ƙara ma abincinmu ƙamshi.
A to ai suna gani dama. Sinadarai ne kenan masu kallon mu na ƙara wa girki ƙamshi.
Na zuba.
Akwai black pepper da cumin da kuma coriander muka saka a ciki. Amma ku anya ni wannan bata yi abun nan ba?
Kamar bai ruɓu ba.
Bata yi kaɗan ba wannan plantain ɗin?
Ci za ki ki ƙoshi?
Wai dai aƙalla dai kin ga gani ga ki ga masu kallon mu.
Eh to, ga kuma masu zuro ido ba?
Ta. Kin hango su ai.
Kin san ta ba na gano su tun daga gida ma.
Ai wai kan na faɗa su ce ina tsokanar su ne shi yasa kawai.
A ƙara mana gaskiya kam, don na ga alamun fa zai yi daɗi. Don na ji ƙanshi ma tun daga kan dahuwan hantanmu ya fara tashi. Ba mu son mu sa masa wuta sosai saboda bai da ƙwari kar ya ruɓe.
Wato kenan shi wutar wannan tsaka-tsaki kenan ko in ce ƙasa-ƙasa za a saka ta.
Tsaka-tsaki, ko a ɗan fi haka duk, amma kar yayi yawa saboda kar.
Wannan dai bari in ɗan watsa masa albasa. Ni dai fa ina tunanin daga nan zan fara
Me fa?
soyawa, zan fara yi da alama nawa sai ya riga ki gamawa.
Eh.
Na ya riga naki gamawa.
To ai ni da yake mai wahalan nake yi ban damu ba. Ki bar man ya ɗan ƙara yi.
Ai tsoro nake ne, kin san kar ya zo yayi zafi da yawa.
Kar ya fara zuba sosai ko?
Ita plantain ba wai ɗaukan lokaci take yi ba.
Ya ƙone kuma.
Za ki ga da ka saka ta ne kuma sai ki ga ta abun nan.
Yanzu in kika kula wannan dai ya fara tashi, ya fara soyuwa, ki zuba wa'yancan.
Kin ga kar mu je instead mu ce mun saka maimakon ya soyu ya zo ya ƙonu bai dahu yanda ake buƙata ba.
Ya zo ya ƙone kuma ya tafasa kan ya ƙone ba. Yawwa.
Bismillah.
Shi ma hantan ko da a gida haka mutum zai iya samun shi ko bai kai yawan haka ba. Ƙarfin mutum sai ya yanka shi ko bai kai girman wannan da muka saka ba.
To amma ga waɗanda suke son kifi fa za su yi amfani da kifi ko kuma kai amma dai kuma kifi to.
Kifi ba zai yi ba. Ba haɗin kifi a nan.
Na ji daɗi da kika faɗi haka. Kin san a nan gurin ai?
Saboda ba a ci.
A'a ba haka ba ne ba. Akwai dai masu son kifi kin san a cikin masu kallon mu, to wannan dai duk abin ku sai kun yi haƙuri idan za ku ci.
Wannan dai babu kifi kam a cikinsa.
To sai dai ku yi shi da nama ko kuma musamman ma dai hanta ko ƙoda.
Ya fi kam. Ya kamata mu sauke.
Ashe kin gane irin ni ƙanshin shi da na ga yana abun nan. Wow.
Na sani ai a rufe ma.
Ki bani to tunda na ga ba bani zaki ba ai sai in ɗan sha ƙanshi.
A'a ba aikin ki ba ne wannan, ci gaba. Soya ta.
To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin namu na Akushi da Rufi zai ci gaba. To masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma shirin namu na Akushi da Rufi zai ci gaba. In har kuna biye da mu kun ga yadda muka faro da soya plantain da ma kuma dafa ita wannan hanta tamu, ga su dukansu sun kammala, yanzu kuma za mu ƙarasa don mu ji yadda girkin na plantain kebab zai kasance.
Amina, yanzu
To yanzu za mu samu manja mu fara zubawa a kunna wutan first.
kin san so nake komi da komi ya shige ciki sa na ɗauko babbar tukunya.
Saboda a yi da yawa ba.
Tunda kin ga ai mun ɗaure ta dai a wanke take, bari mu ɗan barta ta abu.
A wanke yake. Ya isa. Mu zuba manjan mu. To ya isa. Sa albasa a ɗan soya shi.
Amma dai ba soya shi za mu yi irin da yawa ba, don kin san shi manja idan ya soyu da yawa za ki ga ƙauri yake yi ya sa mutane tari.
A'a. Ka cire kuma amfaninsa ba. Da an samu ya ɗan yi yanda ya kamata a ido ma kana gani ka san bai ƙone maka ba. Ka dai narka shi ba za a ci shi ɗanye ba.
Kuma kin san wani lokacin ana iya samun ma wasu manjan za ki ga cewa suna da kyau, so ba a buƙatar ma a ce za a soya su.
Ma a ce an soya shi ba. Haka ne. Kun ga yanzu ba mu bar man mu ya ƙone ba, to sai mu ɗan kawo man gyaɗa kuma mu zuba.
Sai a zuba.
Kin ga an yi mixing kenan.
Mm.
To yanzu abin da za mu fara yi, ba za mu sa ruwa ba, za mu fara zuba waken mu ne a ciki.
Mm.
Tunda dama already mun riga da, bismillah, mun riga da mun dafa waken mu.
Amma fa kin san wannan dafaffen waken ba fa shi kaɗai ba ne ba.
Ai na san an ɓoye wani a ƙasa.
Akwai. A'a, to yanzu me zaki tona asiri? Tunda dai gashi na abun nan na fito da shi ai to shikenan dai.
Sun gani ai a inda kika ɗauko ko? Da an ce za a ci wake da mai da yaji.
A'a, to ai kin san irin daɗi ne shi, musamman irin yajin nan mai ɗan ƴaƴan barkono.
To yanzu dai an fito da shi.
In ka ɗan haɗa ka sa mai da yaji, ka ɗan sa sinadari mai ƙara girki ɗanɗano. Kuma kin san ina da ɗan ragowar parsley ne, shiyasa nake so duk na haɗa na ci.
Shi wannan wake? Eh, shi yasa kike so.
Masu kallo fa kuma kamar yadda kuke gani fa dafaffen wake ake sawa ba wai ɗanye ba. Kar a je a gyara wake a wanke a ce za a zuba a soya shi, a'a.
Eh, babu ɗanye. Ba zai dahu.
Sai an dafa shi tukunna sannan za a zo a zuba shi a ciki.
Dama already mun riga da mun dafa waken mu. Tunda shi wake yana da wahalan sha'ani, kar kuma a bar shi ba a ɗan juye, eh, kuma yanzu ma kar ka bari.
Ya dafe irin lugub ɗin nan ma
To ai in ya dahu ma yayi lugub kana sa shi zai baje.
zai narke ba zai baka yanda kake buƙata ba.
Eh, zai wargaje. Kin ga yayi. To yanzu abin da za mu yi, samo mun ɗan bowl, ɗan kwanon da zan juye wannan shi kuma.
To yanzu sai me za a zuba? Ga wani ma tunda ba wani ɓata shi muka yi ba bari a ɗauraye shi.
Wannan yayi kaɗan. Ai masu kallo za su ce to su kuma ina su kayan attaruhu da su menene su ya ba a zuba su ba.
Ai in dai har suna biye da mu za su ga cewa a tafe-tafe za a ga yanda za a yi da shi.
To za ku ga yanda za mu yi. Shi waken dama muke so ya soyu cikinsa mu ji ya yi mana yanda ya kamata. Kin ga man da muka zuba ba ki gan shi a ƙasan tukunya ba, ya bi jikin waken ba, ya shige.
Waken duk ya shige.
Shi ne amfanin shi saka man. To yanzu abu na gaba da za mu yi, to za mu amma ba manja ba fa, man ƙuli muke buƙata.
To yanzu me za mu zuba kenan? Mai za a ƙara? Ok, man ƙulin dai. To ni kin ga yadda nake ta Allah Allah ma mu samu mu gama.
Kin san abincin namu akwai yawa.
Ina tunanin bari in kunna wannan burner ɗin don na ga kamar ta fi sauri.
Eh to,
Sai mu maida tukunyar mu kai. Na Allah Allah nake kamar ba zan iya haƙura ba gwanda a yi a yi.
ƙanshi ya cika miki ciki ko?
Mm. Amma fa ni in kin bari na yi tunanin idan aka soya shi wannan waken kawai irin komi da komi zuba za a yi a cakuɗa a ci.
A tunaninki? Ba haka ba ne ba to.
To yanzu sai me za ki zuba mana?
Yanzu za mu saka attaruhu. Ina so in ga. To kin gani? Na tabbatar.
Amma fa kar ki juye shi da yawa don ni ina da ulcer. In kika sa yaji da yawa na san masu kallo rowa take so ta yi min.
Ai da yake kayan namu akwai yawa ne.
To shikenan.
Attaruhun duk zai shiga. Wannan albasa ne ta bi bayan shi attaruhun da aka sa ba.
Attaruhu. Kin manta kuma da tafarnuwa. Don kin san ni ina son tafarnuwa.
To kawo mana plantain.
Ita ma dukanta za a juye kenan?
Zuba ta duka.
Wow, masu kallo?
Ai dama tuntuni mun riga mun soya ta komi.
Mm.
Zuba ta.
Amma kin san wai da so ne fa in ɗan fakaici ido?
Eh, ki ɗauka.
In ɗan samu wallahi na ɗan abun nan. Ai kin san soyayyen plantain ba wai daga nan ba.
Ba daga nan ba wurin daɗi ba, musamman a gurin masu son kwaɗayi.
Ga su can ai a gefe duk muna tare da su suna kallon mu. Wow. Yanzu to in aka juya shi sai mu bashi tsawon kamar minti nawa?
Sai mu rufe shi kamar minti 5 ya isa. Da kanka.
Daga nan sai a zo a je a ɗanɗana.
Saurin ɗanɗane to a bani.
To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda wannan, ba ma ganin yadda girkin zai kasance ba, idan ma kuna gani ba wani kyau ba dai zan ɗan taimaka mata dai na ɗanɗana sai na gaya muku yadda yake.
Ƙanshi ne ya cika ta.
To masu kallon mu, an zo gurin fa, yanzu za mu ɗanɗana, ko in ce ni zan ɗanɗana. Daman tana ta cika baki wai ta iya abinci, abincin da daɗi ko ma dai menene, ni da ita duka za mu ci sai mu ji ya yake.
Zamun dai na farko da kika faɗa. Bakinki zai tantance.
Ga coconut juice ɗinmu, amma nawa ne ni kaɗai banda ita, ga kuma wannan dai ni da ita nake tunanin za mu abin nan.
Drink. Za ki iya cinye shi ai nasa.
To kin ga dai ni ba 'yar gayu ba ce ba, don haka fork ɗin zan bar miki, ni da wannan zan ci. La la la, ko ban ga gurin naman ba.
Gashi a sama sama.
Yauwa.
A dai yi a hankali kar a ƙone.
Ba maganan ƙonewa. Masu kallon mu, bismillahirrahmanirrahim.
Yaya? Banda dai kushe.
Ki bani in gama ci tukunna. In ya shiga ya digesting. Anya kuwa?
Sun san me kike nufi.
Matsalar ku masu kallo, in na ce bai daɗi ba ta za ku yi ba haka ba ne ba. Amma dai kafin nan, bari in gwada wannan shi lemon sai in faɗa gaba ɗaya.
Bari mu ji.
Masu kallon mu, kun san me yasa wannan ne loma ɗaya? Saboda bana so na loma biyu ko uku ya zama cewa a ce na ci iya rabona. Amma kowa yana gani tasting ne a bakacin ku. Da haka ina tunanin in mun a'a ban ci rabona ba.
Kin ci rabonki ba? Ni ma ni no need ma in testing. Ni na san zai yi daɗi insha Allah.
Ai masu kallon mu, abin da zan iya ce muku shine musamman mata na gida ya kamata ku gwada irin wannan girki a yi wa mai gida, kunnen shi sai ya motsa. Malama Amina, ai sallama da masu kallon mu.
Tom, bisalam.
To ma'assalam. To masu kallon mu, a madadin ita Amina ta baƙunci wannan shiri namu, kuma ga duk waɗanda ma suke so su baƙunci shiri kamar yadda kuke ganin muke kawo muku ƙwararrun masu girki, za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na Instagram wato @arewa24channel, ko kuma a shafinmu na Facebook wato facebook/arewa24. Idan ma kun gwada irin waɗannan girke-girke duk za ku iya turo mana ta waɗannan shafuka da ma sauran shafukanmu na sada zumunta. A madadin kowa da kowa, ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku a shirin na gaba don ganin abin da za mu kawo muku. Mu huta lafiya.